Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Za ku ji cewa wasu 'yan ta'adda sun fitar da wani faifan bidiyo wanda suke gargaɗi ga gwamnatin mulkin sojin Jamhuriyar Nijar da gwamnatin mulkin sojin Mali, inda ƙalubale dai ga ƙasashen guda biyu, za mu iya cewa har da maƙwabciyar ƙasar Burkina Faso, ga matakin da suka ɗauka na bawa dakarun sojin Rasha Wagner damar zama cikin ƙasarsu. Wannan dai na nuni da irin yadda al'amura na tsaro ke ci gaba da taɓarɓarewa a yankin Sahel, wanda masana suka bayyana cewa tun biyo tun kifar da gwamnatocin da sojoji suka yi, al'amuran ke ci gaba da dagulewa, inda suka bayyana cewa ƙasashen yammacin duniya ba za su bar ƙasashen su zauna lafiya ba. Yayin da shugaban mulkin sojin Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ke ci gaba da karɓar wasu daga cikin jakadun ƙasashen Turai a Jamhuriyar Nijar ɗin, 'yan ƙasar sun nuna goyon bayansu ga matakin, yayin da ma a Mali shugaban mulkin sojin ƙasar Assimi Goita ya bayyana cewa jajircewa da tsayawa tsayin daka na al'ummar ƙasar shi ya kawo har aka kai farmaki zuwa wasu sassan Kidal da Gao. Tuni dai 'yan ta'adda a Mali suka ƙwace wasu muhimman ɓangarori a arewacin ƙasar tare da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam wal Muslimina ta Al-Ƙa'ida, wanda wannan mataki wasu daga cikin masana ke bayyana cewa gazawa ne daga ɓangaren sojin gwamnatin mulkin sojin Malin. Idan ba a manta ba dai, a shekarar 2019 ne sojoji suka kifar da gwamnatin Ibrahim Boubacar Keita. Ƙarshen shirin namu kenan, ku ci gaba da kasancewa da Africa News Hausa.